Gwamnati na da sabbin shirye-shirye da take aiwatarwa waɗanda za su kawo ƙarshen wannan matsala. Babu wani abu da zai kai ga gaci har sai mun haɗa hannu wajen tabbatar da nasarar ayyukan da za su kyautata rayuwa, su kare rayukanmu, su tsare dukiyoyinmu da kuma kare mana mutuncinmu.
Shugabanci na cike da ƙalubale, musamman a wannan lokacin.
Inno, Allah rokku mo sa'a. A nani ko?
Fuu mi mbaran on. Fuu mooɗon mi mbaran on. Nastu haa ɗo! Kai!
Miliyan 200 ne za a ba mu kacal a kanka kai ɗaya. Idan kuma mutanenka suka mai da mu gidadawan Fulani, to nan da ƙiftawar ido, iyalinka za su shiga cikin takaba.
Na kashe ki in kashe banza wallahi.
Mu dai ba mu da Arabi, babu boko. Muna amfani da hankalinmu ne kawai duk yadda ta zo mana. Idan daidai ta zo daidai ne, idan ba daidai ba ne ba ma mu daidai ne.
Ya muna zaune za a ringa shigo mana garuruwa, ana hargitsa mu, ana ɗiban mu, kuma muna yi wa kuɗin fansa?
Wannan 'yar hannu ce, Alhaji.
A ce kana zaune a gidanka, wani mutum ya hauro maka, a kama yarinya, a yi mata fyaɗe, a kama uwarta, a yi mata fyaɗe. Wani irin mutane ne?
Ke sai na kashe. Wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya ƙara shigo mana, wallahi sai dai mu mutu.
Ku bunka wa gidan nan wuta, ku bunka.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.